Har yanzu akwai buƙatar a ƙara yin bayani a game da setting timing, don wasu sun ce a ƙara ƙara bayani don su fahimta. To, bari in yi ƙara yin gwari-gwari da muku na ɗan gwari. Abin da nake so mutanenmu kanikawa mu fahimta, wanda ba su fahimci yanayin wannan tsarin na timing ba. Abin da nake so na fahimtar da ku shine abin lura a jikin inji na farko idan za ka saita timing: wani ɓangare ne silencer yake, wani valve ne valve ɗin silencer, wani valve ne valve ɗin da ke kawo mai da iska. Abu na farko da za ka lura da shi kenan. Akwai motoci kamar yanzu irin wannan injin ɗin da yake da camshaft guda ɗaya. Valve ɗaya na ɓangaren inlet ne mai kawo iska da mai, valve ɗaya kuma na ɓangaren exhaust ne. To, na ɓangaren exhaust ɗin shi ake so ka san ina yake. A wannan kuma da take da mai guda biyu, nan zai kasance inlet, nan zai kasance exhaust. Shine na yi bayani na ce wani lokaci za ka ga silencer a nan gefen, wani lokaci za ka ga silencer a nan gefen. Abin da ake so ka fahimta, a wani ɓangare silencer yake. Idan ka gama setting timing ɗinka, ɓangaren da silencer yake shi ake buƙata ya fara buɗewa a yayin da injin ya fara zuwa ƙasa. Idan kuma plug zai ƙona wuta, duka valve suna kasancewa ne a rufe. Yana ƙonawa kuma piston zai sauka ya je ƙasa. A yayin da piston ɗin nan yake sauka yana zuwa ƙasa, yana tafiya ne tare da juyawan inji. A wannan lokacin dawowan da zai yi sama, zai tarar da valve ɗin da ke ɓangaren silencer a buɗe, zai hura iskan ya fita, sannan sai ya dawo ya rufe, sannan sai na ɓangaren inlet shi ma ya buɗe, wani sabon mai da iska ya shigo. Haka ne bayanin a baya, yanzu ma kuma haka na ƙara faɗi, amma bari in ƙara yin gwari-gwari. Akwai wanda ya biyo ni a DM yake ce min setting timing ɗin da na faɗi ya yi, amma kuma ai irin su 2AR da su 2AZ ba haka suke ba. Ni abin da nake so ka fahimta shine iya abin da za ka seta idan ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka shine ka seta cewa ɓangaren silencer shi zai fara dannawa. Idan ka seta shi haka nan, sai ka samu spanner ka juya injin ɗinka. A yayin da kake juya injin ɗinka, injin yana gama kaiwa ƙasa, to a daidai wannan lokacin valve ɗin da yake ɓangaren silencer shi kuma zai danna ya buɗe gaba ɗaya. Abin da ake buƙata kenan kawai. Idan ka ga valve ɗin da ke ɓangaren silencer bai buɗe gaba ɗaya ba, to timing ɗinka bai saitu ba. Amma idan ka seta ka juya, ka ga a yayin da ka juya shi piston ya kai ƙasa, valve ɗin silencer ya buɗe, ina nufin wannan ɗin nan ya danna ƙasa haka, to timing ɗinka ya saitu. Yana juyowa kuma yana dawowa, yana gama fitar da iskan zai rufe. A wannan lokacin kuma shi valve ɗin da ke ɓangaren inlet shi kuma zai danna ya buɗe. Wannan shine dalla-dalla. Idan ka gama setting timing ɗinka, ka seta timing, piston yana full, ka samu spanner juya inji ka juya, ka juya piston ɗin ya kai ƙasa har ƙarshe. A lokacin da piston ya kai ƙasa har ƙarshe, valve ɗinka na ɓangaren silencer zai danna. Idan ya danna, idan dai haka valve ɗin silencer ya danna, to timing ɗinka ya yi. Kana ƙara juyowa sama, za ka ga yana rufewa. A yayin da ya gama zuwa sama, ya rufe gaba ɗaya kenan, ɓangaren silencer zai rufe gaba ɗaya, ya gama aikin shi. A wannan lokacin shi kuma ɓangaren da ke kawo mai zai buɗe. A wannan lokacin sabon mai ya shigo. Allah ya sa an gane. Ina tunanin wannan shine bidiyo na ƙarshe, ba zan ƙara yin wani bidiyo ba akan setting timing. Insha Allahu, in dai mutum ya bi wannan process ɗin a hankali zai fahimta. Ka juya piston ɗinka ya zo sama, sannan sai ka lura wani ɓangare ne ɓangaren silencer, wani ɓangare ne ɓangaren inlet. Za ka seta shi, ɓangaren silencer shine zai fara buɗewa ya yi aiki kafin ɓangaren inlet, wato wanda yake kawo iska da mai, ko kuma injector yadda wasu suke cewa. Valve ɗin da ke ɓangaren injector, sai valve ɗin da ke ɓangaren silencer ya gama buɗewa, sannan valve ɗin da ke ɓangaren injector ya buɗe. Wannan nau'i ne na setting timing mai matuƙar sauƙi, wanda in dai mutum ya riƙe wannan lissafin kamar yadda na fara tun daga farko, To wallahi ba irin motar da ba zai iya saita ma timing ba. Ko yaya timing ɗin ta yake, in dai ka saita ka juya ka ga bai buɗe yadda ya kamata ba, ka wargaje shi ka sake saitawa. To insha Allah in dai zaka bi process ɗin a hankali, sai ka tada motar nan. In dai motar nan tana aiki ne da tsari na four stroke, ma'ana ta ƙone mai, ta kawo mai a cikin injin, ta matse shi, ta ƙone, sannan ta fitar. In dai wannan tsarin take amfani da shi, to in ka bi irin wannan system ɗin a hankali, za ka iya saita shi ba tare da wani wahala ba. Matuƙan sauƙi ke gare shi, fahimta ne kawai da ba a yi ba. Amma in mutum ya bi abun a hankali, za ka fahimta. Kuma ni ina tunanin wannan shine bayanin da ya fi kowane bayani sauƙi. Yadda na ce, idan ka saita timing ɗin, wannan abin da shine yake danna valve, wannan ma shine yake danna valve. Abin da ake so ka yi, idan misali yanzu wannan injin ɗin, kaga nan inlet ne, nan ne ɓangaren da mai yake shiga ko? To bari mu yi haka. Wannan shine ɓangaren inlet, wannan kuma ɓangaren exhaust. To idan za ka saita wannan da yake ɓangaren exhaust ɗin nan ko, to za ka saita shi haka ne. A yanzu kaga wannan yanzu shi zai kasance a gaba. Kun ga a injin ɗin yana nan ɓangaren ko, shi kuma wannan haka. A yayin da wannan injin yake juyawa zuwa ƙasa, a yayin da injin yake juyawa zuwa ƙasa haka, yana juyawa, yana juyawa, yana juyawa, yana juyawa. Yanzu injin ya gama kaiwa ƙasa a wannan lokacin. Kun ga wannan valve ɗin ya danna. Gashi nan kun gani a jikin wannan wurin, kun gani ya danna. Shi kuma wannan ga nan bai fara aiki ba. A yayin da injin ya danno zuwa sama, ya fitar da iskan, ya ƙara juyawa, to wancan ya rufe, ya rufe gaba ɗaya. Na ɓangaren salansa kuma ya rufe, ya gama aikin shi. Yanzu kuma wannan inlet shine zai buɗe sabon mai ya shiga. Ina tunanin abin fa sauƙi ke gare shi, matuƙan sauƙi ma. Allah ya sa mu gane.